أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Manyan shehunnai da limamai waɗanda muke tare da su, da manya-manyan baƙi, da manyan muminai masoya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mahalarta wannan katafaren majalisi mai albarka, ina mana sallama da gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan haka, a maraice irin wannan wanda aka taru domin girmama da ɗaukaka sha'anin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, babu shakka wannan arziki ne wanda ya wajaba mu gode wa Allah a kansa, mu kuma daɗa buɗe tafin roƙo wajen neman ya wanzar da mu bisa wannan arziki, ya tabbatar mana da shi, ya kiyashe mu kyauta da zobe. A duk shekara wannan wata idan ya zo, duniya takan rabu biyu, duniya takan kasu, al'umma sukan kasu biyu radda duk aka ce wannan wata ya kama. Ina cewa wannan wata tare da cewa mutane an sani watan ya fita, yanzu muna cikin watan Rabi'u Sani ne, wata na haihuwar ma'aiki alaihi salatu wasalam. Rabi'ul Awwalu ya gabata. To amma ba ina mai sha'afa ba ne ko mai mantawa, ina sani nake kiran Rabi'u Sani da sunan Rabi'ul Awwalu. Wannan saboda dalilai da dama. Daga ciki akwai wani bawan Allah daga masanan manzo sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a azanci na Larabci, yana faɗa yana cewa: inna linnasi kulla shahrayn idun wala na inna linnasi kulla shahrayn idun wala na fika kulla yawmin idu. Abin da yake faɗa yana cewa mutane suna da idi a duk watanni guda biyu cikin shekara. Yana nufin kowa da kowa daga al'ummar annabi, sawa'un wato musulmin bisa ittifaki masoya ne ko kuma munkirai ne. Idan aka ce wannan wata ya yi na idi ƙaramar sallah, to ana ittifaki gun raya shi, ko idi ya yi na babbar sallah, akan ittifaki gun raya shi. To wannan shi sace linnasi. Amma game da sha'anin ma'aiki alaihi salatu wassalamu, to lil khassati ne, da aka ce wala na fika kulla yawmin idu. Da haka mu idu a cikin ka ya Rasulullahi ya tabbata kulla yaumin ne, a dukkan yini, a dukkan kwana, a dukkan sa'a, a dukkan sakan, a dukkan wato minti da dukkan dukka. Idin mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama idi ne mustamirri da'imi. Inna linnasi kulla yawm marhaba marhaba inna linnasi kulla shahrayn idun wala nafika kulla yawmin idu. Dan haka ya jama'a, wato watannin nan na Allah 12 baki ɗayansu watannin idin manzan Allah ne. Mu a mu babu ma wani wata wanda ba sunansa Rabiul Awwal ba, sai dai ya zama wakilin suna. Akwai Muharram, Safar, Rabi'u Sani, Jumada Awwal, Jumada Akhir, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. To gaskiya ne waɗannan duk akwai. Inna iddata shuhur inda Allah isna ashara shahran Fi kitabillahi ma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum, zuwa ƙarshen aya. Amma babu wani wata da ba na manzon Allah ba ne. Da haka yin maulidi ya inganta a duk watannin nan na Allah 12, domin Ibn Abbas radiyallahu anhu na cewa kullu man kana Allahu rabbahu fa Muhammad rasulahu. Dukkan wanda Allah ya zama ubangijinsa, to annabi jakadansa ne. Yadda Allah ya faɗa isna ashar sharan nan sun tabbata lillahi, to haka sun tabbata li rasulillahi. Domin haka wannan wata na Rabi'u Sani shi ma watan maulidin ma'aiki ne. Mai biyo masa ma mai biyo haka koma Zulhijja, a shiga sabuwar shekara, a fara da Muharram, a dawo kan Rabiul Awwal da ya fita. Ya halatta kuma ya kyautata kuma abu ne da ya dace aiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maulidi a dukkan waɗannan watanni. A nan saboda larurar tafiyar lokaci da kuma kasancewar akwai malamai masu haƙƙi na yin magana a wannan babban majalisi mai albarka, ina son zan taƙaita zance na watakila akan nukɗa guda ɗaya, ita ma kuma zan yi alal ikhtisari iyakar yi. Duk sanda aka ce lokacin nan yayi na hidimar ma'aiki, kamar da na ɗauko bayani a baya, duniya mukan ga ta rabu biyu. Wasu su shiga cikin farin ciki da annashuwa da nishaɗin zagayowar wannan lokaci na samuwar fiyayyen halittar Allah, a daidai lokacin da kuma wasu, abin mamaki, suke shiga cikin halin ƙaƙanikayi da ɗimuwa da damuwa da firgici da baƙin ciki sadda duk aka ce wannan wata ya tunkaro. Kamin ma ya zo, wato suke fara makyarkyatarsa, barin idan ya zo. To wannan sababi ba abu yake ba, a bayyane yake. Wannan dalili ba abin mamaki ba ne, domin sananne ne a gun kowa. Malaman sira wannan suka yi tarihin musulunci tun daga haihuwar shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam har wafatinsa, sannan aka buɗe sabon shafi na rayuwar musulunci bayan fakuwar shugaban halitta. To wannan shafi da aka buɗe zuwa yau, ka faro tun daga ran 12 ga Rabi'ul Awwalu da asubahin ranar, duniya ta rabu biyu yadda take yau. Da haka jama'a, kar mu yi mafarkin ko mu zaci akwai radda wannan rabuwar biyu za ta haɗe ta zama ɗaya. Babu. Tun ranar da Nana Shafa'u ta yi buɗa a baɗaha'u Makka cewa yau Aminatu Zuhuriya ta haifi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ya raba duniya biyu. Don haka yake nufi, saboda ya tanadi gidaje biyu wanda ya rantse sai ya cika su da jinsin ɗan adam. Da haka tun ranar ya tsaga wannan duniyar biyu, ya ba kowane gida kasansa. A wannan rana ne, kamar da Shehu Busiri yake faɗa, lailatul maulidin lazi kana liddini sururun bi yawmihi wazdiha'u wa tawalat bushra alhawatifi an qad wulida almustafa wa hukka alhana'u. Wace rana ce? Yawma nalat bi wad'ihi ibnatu Wahbin min fakharin ma lam tanalhu an-nisa'u wa atat qaumaha bi afdala mimma hamalat qablu Maryamul Azra'u. Zuwa ƙarshen abin da ya faru na irhasatu a wannan dare da shugaban halitta ya bayyana. Ba ɗan adam ba kawai wanda Allah ya rufa da arziki da ma'aiki, hatta tsuntsaye da suke yawo da fuka-fukai a sama, ƙwari da suke jan ciki da masu rarrafe, da dabbobi masu tafiya da kofato, kai har da aljannu hawatifu da hawatiful mala'ikati da halittun sammai baki ɗayansu, tunda hatta aljannatai duk an umarci a buɗe su, wutaitai a kulle su, kogin samawa na tsafi Wanda ya rayu dubban shekaru bai taɓa kafewa ba ya kafe. Ƙoramar Samawa da ba ta ajiye ruwa a ranar ta ɓuɓɓuga. Benen mulkin maguzanci na Kisra, wanda ya shekara 3000 ba a ja da wannan daula an yi nasara da ita ba ko da sau ɗaya a yaƙi. Wannan masarauta ta girgiza, fadar ta daddare, zankwayenta suka zubo guda 12. Duk inda mai bautar wani Allah yake ko mai tarayya da Allah a mallaka ko a halitta ko a bauta da sunan tsafi ko dabo ko surkulle, aka cika razani a cikin kirazansu, zukatan masu yawa masu ban mamaki, wanda malaman sira suka haɗu gun ruwaitarsu ba da gefe ba. Wannan tsagi na farko kenan wanda Allah ya nufe su da arziki, ya sanya su zama cikin hadiman manzon Allah tun ba a san shi ba. Hatta halittun sama a ranar sun yi irin nasu bikin, tsuntsaye sun yi irin nasu, kuma da kalmomi irin nasu waɗanda kuma ba su da lafazin aka ba su na mu'jiza, suka dinga kirari, suka dinga jinjina, suka dinga yabo ga halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ga janibin waɗanda Allah bai nufe su da arziki ba, me ya faru? Suka taɓe, suka shiga cikin ɗimuwa, baƙin ciki, damuwa da sauran abubuwa waɗanda Allah ya jarrabe su da su, da suke tabbatar da taɓewarsu da rashin rabautarsu da manzon Allah. Don haka kenan ashe ba abin mamaki ba ne idan ya zama na tun ranar da shugaban halitta ya bayyana duniya ta rabu biyu, tsakanin farin ciki da baƙin ciki, tsakanin girmama da wulaƙantawa, tsakanin soyayya da ƙiyayya, tsakanin rabauta da taɓewa, tsakanin wuta da aljanna. Kai, ashe ma mustahili ne an a wancan lokacin haka aka yi, a yau mu ce muna son kalma ta haɗu akan wannan lokaci, akan wannan wata, akan bayyanan wannan babban ɗa, wannan shugaba jagaba kurba maras tamka, shamakin Allah a babbar fadarsa, taskirar asiran zatinsa, ma'ajin amanar allo, magaga sirrin ƙudurarsa na Abubakar ɗan Adana da Mustapha maji Isra'i, katankuwar asirai, hadarin sani Muhammadu mai keta shamakai zarce makarai, ya je ga babba halara ya tadda babban sarki mai ganin ƙasaita. Mu gaida manzan Allah ɗan Abdu bawan Allah. Jama'ar Annabi, ina daɗa ce mana, idan za mu bi Annabi kawai mu bi shi ba da sababi ba. Bai halatta ba yin waiwaye ko hange yayin bin ma'aiki. Shine ma'anar fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sadaqallahu alazim. Ubangiji ya rantsuwa, ya ce da Annabi, ina rantsuwa da Ubangijinka. A duba ita kanta rantsuwar, akwai wani nau'i na shagwabawa, akwai wani nau'i na lelantaka a cikinsa. Wa rabbika, ina maka rantsuwa da Ubangijinka. Me Ubangijin shi yake magana fa, amma ya ɗau lamirin ya zama na muhaɗabi da muhaɗibi, kamar shi mai hikaya ne. Akan me yake rantsuwar ne? Ce la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ka kwantar da hankalinka, ba wanda zai shiga rijistar imani sai ya yarda kai ne kotun koli, ya yarda daga kai an gama magana. Ma'ana ba a dogon hange in ga ka, dan ba wanda za a hanga, ba a waiwaye in ga ka, dan ba wanda za a waya, kai kadai za a kalla. Sannan da aka duba dama ko hannun na fatani, kai na sani, ban da wakili sai kai. Inni ja'ilun fil ardi khalifatan, ba Adamu ba ne, Annabi Muhammadu ne. Adamu wakilci yake. Dubo iz akhadha Allahu misaqan nabiyina, ta baka hukunci. Lamma ataytukum min kitabin wa hikma, nabiyuna ba Adamu ciki, hadda Adamu. Amma Allah ce summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi, ba Adamu ciki, da Adamu. Wala tansurunnahu, ba Adamu ciki, da shi. Qala aqrartum, waɗanda aka yi wa tambayan nan nabiyuna ne hadda Adamu. Wa akhadhtum ala zalikum isri, hadda Adamu. Qalu, wannan lamirin ya haɗe hadda Annabi Adamu alaihi salamu. Qalu aqrarna, qala fashhadu anna ma'akum min shahidan. Haka faɗin Allah inni ja'ilun fil ardi khalifatan, Muhammadu Rasulullahi yake nufi. Ba da wani khalifa illa Muhammadu.
Duk wanda aka ce wannan gashi khalifan Allah ne alal ardi, to khalifa.